Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa wanda suke saurare na da kuma kallona a daidai wannan lokaci, ina masu gaisuwa irin ta addinin Musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu yau da nake magana ɗin nan muna 20, wato muna 9 ne ga watan Rajab, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 21 ga watan biyu shekara 2021. A mutane za su ga saƙon, na san cewa yau Lahadi. A mutane sun ta mana bige-bigen waya maganan zama cewa fa'aina tazhabu, ina aka kwana, ina ake ciki, ina kuma aka dimfara, ya kuma za a yi. Wasu sun ta turo mana saƙunan da ɗaliban wannan mutumin suka yi ta yaɗawa, wato su ‘yan kogo kenan, shine suke so su ji daga bakinmu da Allah ina aka tsaya yanzu, ina kuma aka kwana, sannan kuma ina za a tashi yanzu. To shine muke so mu wa mutane bayani, takaitaccen bayani dangane da me ake ciki, ina kuma za a ainihin wato tashi. A shi wannan mutumi, shi wannan bawan Allah, wato shi Abdul Jabbar, mutum ne da ya sha cika baki, kai ba ma baki ba, har duniya ya cika ma, wajen cewa inda Ibn Hajar al-Asqalani yana da rai kan wasu matsaloli da ya faɗa, wallahi zai yanki tikiti sai ya je ya zauna da Ibn Hajar, kuma Ibn Hajar ba zai iya kwatar kansa ba akan waɗannan matsalolin. To jama'a, wanda duk ya san ilimi, ya san me ake ce masa ilimi, kuma ya san wane ne Ibn Hajar al-Asqalani, ba na tsammanin idan yana da malamai, kai ko iyayen da suka haife shi a gidan ilimi, ba wanda zai ce zai tunkari Ibn Hajar al-Asqalani ya zauna da shi ya tattauna da shi, ba na tsammani. To sai wannan mutumi ya faɗi haka, wanda cikin maganganun da ya yi ya ce idan ya tattauna matsala, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko Ibn Hajar, kai ko Ibn Taymiyya bai isa ya tattauna wannan matsalar ba. Kuma in ya tattauna matsala sai ka ji tsoron ka ainihin wato fito. Bari mu kunna ƙwaya ɗaya kawai mutane su ji, sannan sai mu zo mu bayanin menene hakikanin abin da yake ainihin wato faruwa. Ga abin da yake faɗa a nan wajen, abin da yake cewa.
قلت ندعو أبناءنا وأنفسنا وأبناءنا ونساءنا. قلت ندعو أبناءنا.
Nan aya yake ja yana hargitsa ta, ba shi ba ne wanda yake cewa ko Ibnu Taymiyya in ya tattauna matsala bai isa ya ainihin wato tattauna ta ba. Da haka abin da yake faɗa kenan, ya ce ko Ibnu Taymiyya ko Ibnu Abdulwahab bai isa ya ainihin wato tattauna da shi ba. Da haka muke so mu ji mutumin da yi cikar ilimi itin batsa tumbatsar da ko Ibnu Taymiyya zai iya zama da shi, to shine kuma yanzu ake so sai an san me za a tattauna, sannan da wa za a tattauna ɗin. Wannan shine halin da ake ciki yanzu. Don haka a maganan zama mutane sun ta turo mana saƙuna A ina ake ciki, ina aka kwana, menene gaskiyar abin da wayannan mutanen suka yada cewa zaman nan akwai shi ko babu? A shine muka ce tabaruwa mutane jawabi ɗan takaitattu. Akwai mutanen da sun yi maganganu da ya kamata mu ɗauki maganganunsu ɗaya bayan ɗaya mu ba su amsa a kan shi. To amma saboda yanayi, wasu 'yan uwa duk suka ba da shawara cewa a dakatar da abubuwa, a ɗan jira sai bayan zaman. Kowa ya san cewa ya kamata a yau mu debate da wani ɗan shi'a a shafin nan namu ko wannan shafin Sarki Zaki kai. Aka ce a'a, a dakatar da debate ɗin, a ɗan jira. To shine muka dakatar muka jira. Yanzu cikin misali na farko da muke so mu buga wa mutane kafin mu tafi wancan na biyu, ku duba irin maganganun da yake a baya akan shi mai girma gwamna cewa jiniyar kaɗin banza, nawa muka buga da su. Amma kuma wanda ya faɗi waccan maganar yanzu, ku saurari muryarsa a yanzu ku ji idan nawa suka buga da su, kaga ya kamata ya buga da shi yanzu. Bari mu ji wannan me yake faɗa.
Jiniyar kaɗin banza, jiniyar kaɗin wofi, nawa ake wannan jiniyar muka buga da su, ina suke yau? Sai jiniyar wani banza ce za ta ba mu tsoro? Inda wani banza da yake zaton jiniyarsa za ta ba mu tsoro ya janye, ba ɗan halal bai ce jiniyar kaɗin banza.
To kun ji, sai ku auna maganar da ya faɗa a jiya na ce jiniyar kaɗin banza. To ba mu sani ba jiniyar mai girma gwamna ta tafi a banza ko ya al'amarin yake. Yanzu wannan mutane ne za su yi hukunci da ainihin wato kansu. A yanzu wannan mutane ne za su yi hukunci da ainihin wato kansu. Da haka shi kan wannan maganar jan ayoyin Ƙur'ani babu ƙaƙƙautawa, ba za su ƙirgu ba. Wanda na ga hatta alarammomin sun fusata, sun ce sai sun in an gama wannan zaman su ma suna so gwamnati ta ba su dama za a yi zama da shi. To a bari mu gani, dama wannan shine abin da nake cewa zan nemo. Bari mu ji abin da yake faɗa a nan wajen.
Duk nukunar da na ɗauko, ko Bin Baz kai, ko Bin Abdullah kai, ko Ibn Taymiya.
Duk nukutar da ya ɗauko, ko Bin Baz ko Ibnu Abdul Wahab kai ko Ibnu Taimiyya, wanda na rantse da Allah da ya san wa Ibnu Taimiyya, ko mahaifinsa a gidan karatu ba zai kalli Ibnu Taimiyya ce ko shi yake dare ba za su buga da shi. Wallahi a shi mahaifinsa ba muna faɗar ba ne don a'a, mun san cewa inda mahaifin i daban, inda ya daban, amma dai na san ko bambancin tafaduli na shekaru da kuma yadda in aka auna ɗaliban Ibnu Taimiyya da ɗaliban da mahaifinsa ya bari, an san cewa sattana ma bai nasara wa surayya, suna da bambanci. Saboda wannan shine, bari mu ci gaba da ainihin wato jinsa cikin maganganun da yake ainihin wato faɗa.
Dukkan su ba wanda zai iya zama da ni. In ka isa malami, ba wai hawa mimbari za ka.
Jama'a, ba wai Ibnu Taimiyya ba da Muhammad bin Abdul da Bin Baz, a'a, idan Ibnu Abdul Wahab da Ibnu Taimiyya da Bin Baz ba mai iya zama da shi, to wani malami ne ma a duk Kano cikin wanda yake gano su ne manyan, wa zai iya zama da shi? Ai babu. In dai Bin Baz da Muhammad bin Abdul Wahab da Sheikhul Islam bin Taimiyya ba za su iya zama, to yanzu wani malami ne a Kano wajen girma da zai iya zama da shi? Kaga babu. To tunda a garin Kano kabba malamin da zai iya zama da shi, to dan me kuma yazo yana sa sharaɗi yanzu yana cewa sai wane da wane da wane? Ko da ya zama tona maganar da ya faɗa ƙarya ike yi, idan ko gaskiya ce, To ai kaga wanda Ibn Baz da Ibn Taymiyya da waye ba za su iya zama da shi ba, bai kamata kowaye ma a garin Kano ya zama yana jin tsoron zama da shi ba, da zai sa sharaɗi da ka'ida ya ce sai wani da wani.
Yi kana wani lumshin ido ba, zo mu zauna, faɗi sahabin da na zaga, gwada ilimin da kake gadara. Kai ga malamin gari yana magana, mu kuma nuna wa mutane kai jahilin gari ne.
To ai mutane suna nan suna gane waye jahilin gari, ta yadda mutumin da ƙananan ɗalibai ma sun gane cewa izu 2 na ƙur'ani daga ƙasa amma zuwa ƙasa, mafi yawancin ayoyin in ya karanta, wala ko ɗazuna ji ya karanta wata aya, fa khalafa fa khallaftu min khalfi ada'us salata, haka ya karanta ta, fa khallaftu min khalfi ada'us salata. To kaga fa khallaftu min khalfi maimakon fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai ya karanta fa khallaftu min khalfi. Saboda haka mafi yawancin ayoyin Qur'ani da yake jama ba daidai ba ne, kuskure ne. Ni ban ce bana kuskure a Qur'ani ba, ina yi, amma duk mutumin da zai min adalci yake bibiyar karatuna ya san wani lokaci a awa ɗaya na kan iya istishhadi da ayoyin Qur'ani wajen 100. A cikin ayoyi wajen 100 da nan kawo a awa ɗaya, dan na ja aya ɗaya, biyu, uku ba daidai ba, wannan abu ne dama aballahu an yakuna kamalu illa lahu wahda. Amma shi wani abu ne da ya zama ɗabi'a a gurinsa, ya ja ayoyin Ƙur'ani ba daidai ba. Jama'a, wanda bai iya karatun Ƙur'ani ba kuma shi yake cika baki yana cewa ko Ibnu Taymiyya ko Ibnu Abdul Wahhab, wallahi ba zai iya zama da shi ba. Ina so da Allah masu hankali su auna wannan maganan da kyau su ji. Idan Ibnu Taymiyya da Muhammad bin Abdul ba za su iya zama da mutumin nan ba, to dala a garin Kano wane malami ne zai iya zama da shi a yanzu? Kaga ba wannan malamin, ba wannan malamin da zai iya zama da shi a yanzu, in dai waɗannan malaman ba za su iya ba. To amma sai ka rasa gane, to duk da haka wanda Ibnu Taymiyya ba zai iya zama da shi ba, to me kuma yake ainihin wato jin tsoro? Me yake jin tsoro a zauna da shi? Bari mu sake dawo da shi, kada wani ya ce a'a ai mun masa ƙarya ne mutane.
Malamanka sai sun ɓuya a hanya ba kai.
Bari mu sake dawo da shi mutane su ji me yake faɗa, kada wani ya je ce a'a ai mun zuƙaƙa masa ƙarya.
Bas kai ko bin Ibn Taymiyya, duk makunar da na ɗauko, ko bin Baz, kai ko bin Abdulwahab, kai ko Ibn Taymiyya, dukkan su ba wanda zai iya zama da ni. In ka isa malami, ba wai hawa mimbari za ka yi.
Kun ji, ko Bin Baz ko Muhammad bin Abdul ko Ibn Taymiyya, dukkan su ba wanda zai iya zama da shi. Ina so ku kalli yadda shi wannan mutumin ya saba cika baki dama da cika duniya. So ku kalla ku gani. Sannan akwai wasu maganganun nashi cewa Ibn Hajar al-Asqalani, duk ɗalibin da ya san me ake ce masa ilimi ya san Ibn Hajar wa huwa man huwa a gidan karatu, wanda al'allamatul Usaimin a cikin sharhin da ya arba'una hadis, tare da yana da saɓanin aƙida da su, su suna aƙida ta asha'ira, amma da ya zo saboda insafi sai da ya ce da al'imamun Nawawi, yanzu wannan littafin sa gashi tadribin rawi ne fi sharhi taqribin Nawawi, wanda Alhafiz Suyudi ya rubuta, wanda asalin wato taqribin rawi din, tadribin rawi, shi al'imamun Nawawi shi ya rubuta littafin. Al'allamatu Usaimin ya ce daga kan Ibn Hajar al-Asqalani da al'imamun Nawawi bai san wasu malamai a duniya da suka gabatar wa sunna alheri ba, ilimi na sunna ba a gidan hadisin manzan Allah sama da waɗannan malaman guda biyu, bai san su ba. Kun ga wannan shine gayar insafi da gayan adalci. Amma haka mutumin nan yake tuhumar Ibn Hajar, ya ce masa munafiki ne, ya yi kalbu, sannan ya ce
Kana wani lumshin ido ba.
inda Ibn Hajar yana da rai zai yanki tikiti ya je ya zauna da shi, kuma wallahi Ibn Hajar ba zai iya kare kansa ba. To wannan kun ji maganar da ya faɗa. To jama'a, wanda ya tumbatsa ya isa ya kai ƙololuwa a gidan ilimi, amma fa kuma shi ne Wanda Ibnu Taymiyya ma ba zai iya zama da shi ba, shine wanda kuma yanzu malaman Kano zai zauna da su, siyasan dawa dawa kuma zai zauna. Bari mu ci gaba da
Zo mu zauna, faɗi sahabin da na zaga, gwada ilimin da kake gadara. Kai ga malamin gari yana magana, mu kuma nuna wa mutane kai jahilin gari ne. Ɗaliban ka sai sun ɓuya a hanya ba kai ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk mas'alar da na taura, wanda duk ya tare ni na bata kansa, an yi jana'izar sa ranar.
Kun ji duk matsalar da ita tattauna, wanda duk itare sa an yi jana'izarsa an gama. Sai ku je ku saurari tattaunawar da aka yi da Malam Alƙasim da shi, sai ku ga abin da yake faɗa yanzu akasin haka shi yake faruwa. Wallahi jama'a, babu wanda zai cika wa ilimi baki ko ɗan wace mata ne shi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe shi, ya nuna masa shi ƙasƙantacce ne, shi ba kowa ba ne. Za mu ga cewa malamai sun yi bayani akan abin da ya shafi at-takabbur, girman kai. Kowa ya san cewa Annabi Musa yana daga cikin annabawa ulul azmi minar rusul, amma magana kaɗai i faɗa, tambaya aka masa aka ce a wannan duniya wa ya fi kowa karatu, maimakon ya ce Allahu a'alam, sai kawai ya ce babu. Wannan maganar da ya faɗa saboda ita kaɗai aka ce Annabi Musa sai ya tashi ya tafi ainihin wato neman karatu wajen wani wanda ba annabi ba ne shi. Wannan dalilin ya sa Annabi Musa ya tashi ya tafi neman karatu. Al-Imam al-Bukhari da zai kawo hadisin nan cikin Bukhari a wasu gurare da dama, sai da ya buɗe masa babubbuka da dama, wanda yana daga cikin guraren da al-Imam al-Bukhari ya buɗe masa babi, ya buɗe babubbuka wajen babi guda uku a cikin Bukhari akan wannan, wanda yana daga cikin babin da al-Imam al-Bukhari ya buɗe, wanda hatta babin da ya magana na farko ya kawo babu khuruji, babul khuruji fi talabil ilmi, babin da ke magana fitar ɗalibi, fitar mutum ya tafi neman ilimi. Sannan ya kawo shi babu ma yustahabbu lil alimi, babin abin da ake so ga malami idan su ila an ayyun nasi a'lamu, in aka tambaye ka aka ce wa yafi kowa karatu, fa yakilu ilma ila Allah, sai kuma mutum ya wakilta ilimi zuwa ga Allah ya ce Allahu a'lam. Sannan da kuma babul haya'i fil ilmi, babin da ke maganar kunya a ainihin wato ilimi, wanda ya kawo isnadi har zuwa ga al-Imam az-Zuhri, zuwa ga Abdullahi dan Abbas, har zuwa ga Abdullahi bin Utayba bin Mas'ud, daga Abdullahi dan Abbas cewa annahu tamara huwa, wato shi yayi jayayya shi wa Hurr bin Qais bin Hisnin al-Fazari fi sahibi Musa. Ana zaune, Abdullahi dan Abbas ya ce wannan wanda Allah ya faɗa a Ƙur'ani, wa iz qala Musa li fatahu, ya ce Musan bani Isra'ila ne. Shi kuma Hurr bin Qais bin Hisnin ya ce a'a, ba shi ba ne. Famarra bihima Ubay bin Ka'ab, suna cikin gardama, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, sai ga Ubayyu dan Ka'ab ya zo wucewa. Da Ubayyu dan Ka'ab ya zo wucewa, fada'ahu ibn Abbas, sai Abdullahi Abbas ya kira shi ya ce masa zo. Wannan shine malamai suka ce halaccin idan ɗalibai na tattauna wata matsala sai ga babban malamin su ya zo wucewa, to su kira sai alaga ta malam zo yanke mana musu. Faqala, sai ce inni tamaraitu ana wa sahibi hadha fi sahibi Musa alladhi sa'ala as-sabila ila luqi. Ni na yi jayayya da ni da wannan ainihin wato abokin nawa, ni da ma'abucin ainihin wato a ni da abokin nan nawa mun yi jayayya cewa akan wannan ma'abucin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, shin wanda ya nemi hanyar da zai je sadu da Annabi Musa wane ne shi? Suka tambayi Ubayyu ɗan Kabu, ko ka ji manzon Allah yana faɗa wani ilimi a kansa? Faƙala, sai ya ce, Ubayyu sai ce na'am, sami'tu nabiyya yaqulu ko yadhkuru sha'anahu, na ji annabi ya ambaci wani abu daga cikin sha'aninsa, cewa bainama Musa fi mala'in min bani Isra'ila iz ja'ahu rajulun. Wata rana annabi Musa yana cikin taron bani Isra'ila yana karatu, wa'azi yayi wa'azi, da wa'azi yayi wa'azi, me zai faru?
Sai wani mutum ya zo ya ce, a ta'alamu ahadan a'lamu minka? Ka san wani mutum da ya fi ka ilimi yanzu a duniya? Ƙala, sai Annabi Musa ya ce masa ainihin wato la, ni ban san wani mutum da ya kai ni karatu a duniya ba. Fa auha Allahu azza wa jalla ila Musa bala. Allah ya ma Annabi Musa wahayi ya ce a'a, matsalar fa ba haka take ba. Bal bala abduna Khadirun, akwai wani bawan Khadir. Wannan shine dalilin tafiyar Annabi Musa ya tafi neman karatu. Idan Annabi Musa yana cikin ulul azmi minar rusuli, a yi masa wannan tambayar kadai.
Shi wancan bana ta shi wannan.
Idan Annabi Musa a yi masa wannan tambayar kadai, Allah iman ladabi ya ce a'a, kaga ya kamata. To amma sai ya faɗi wannan. Bari mu dawo da shi waje.
Shawarakin na Kabara. Ko Abdulrahman ko Ibn Taymiya, dukkan su ba wani Abdulrahman ko Ibn Taymiya, dukkan su ba duk makular da na ɗauko, ko Ibn Baz kai, ko Ibn Abdulrahman kai, ko Ibn Taymiya, dukkan su ba wanda zai iya zama da ni. In ka isa malami, ba wai hawa mimbari za ka yi kana wani lumshin ido ba. Zo mu zauna, faɗi sahabin da na zaga, gwada ilimin da kake gadara. Kai ga malamin gari yana magana, mu kuma nuna wa mutane kai jahilin gari ne. Ɗaliban ka sai sun ɓuya a hanya ba kai ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk mas'alar da na tauna, wanda duk ya tare ni na bi ta kansa, an yi jana'izar sarana. Dama shi wancan bana ta shi wannan shawarakin na Kabara ba ta shi nake nukudodin da ke tauna, bai fahimce su ba, bai san me ake tauna ba.
Wanda yake nufi da shawarakin Kabara shine magajin babansa, wanda baban ya mutu aka ɗora shi akan kujerar baban. So shine shawarakin Kabara. Kaga Allah ya kiyaye wannan kuma matsala. Bari mu ji.
Wallahi sun fi ƙarfin ya fahimci me nake tauna. Wannan su waɗancan tayo suna iya gane me nake fahimta, nake faɗa, amma shi na da yaƙinin baya iya fahimtar haƙiƙan me nake tauna kai. Wallahi yunabbi'uka mislu khabir. Ni na iya yaƙinin nukudodin da ke tauna baya iya gane su, jinkirin yake ji ba gane me nake faɗa.
To wannan shine abin da shi ya ainihin wato faɗa dangane da maganan cewa ko Ibn Baz ko Muhammad bin Abdulwahab ko Ibn Taimiyya, babu wanda zai iya ainihin wato zama da shi. To a babban yanzu abin da ya damu mutane, lokacin da gwamnati ta ba da sanarwa ta ce ta ba da sati 2, to sai mutane suka kalli cewa sati 2 ko sai suka hau lissafi, sai suka ƙirga, sai suka ga ranar Asabar shine zai cika daidai sati 2 ko kuma Lahadi. Sai suka yanke cewa a'a, ranar Lahadi ne za a ainihin wato yi wannan zama ɗin, wato yau kenan. Sai mutane suka yi ta turo mana saƙuna cewa maganan zama ina ake ciki, ina aka ainihin wato kwana. To shine muka ga ya kamata bari mu wa mutane takaitaccen saƙo. Na farko dai, a wannan abin yana da alaƙa da jihar Kano ne khususan. Ta ɓangaren kuma abin da shi yake faɗa ya fita al'ummar musulmi su saurara, yana da alaƙa da wato a Najeriya ne ko duniyar musulunci umuman. Da aka ita gwamnati ta ɗauki abin yanzu a matakin jihar Kano ne. Da haka malaman da ke jihar Kano su suke da haƙƙi da ruwa da tsaki wajen yadda ya kamata a tattauna. Wannan shine matakin farko. Na biyu kuma, a mutane su yi haƙuri. Gwamnati da ta ce za ta fitar da lokaci, in aka sa rana a yi haƙuri. Duk wata sanarwa da za a ji ta, idan ba da yawun gwamnati aka ji ta ba, to da Allah ku yi haƙuri ku yi watsi da wannan ita ainihin wato sanarwa ɗin. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku, Labarin da su suke yadawa suke ganin kamar ba za a yi zaman ba ko an tsorata ne, wannan maganin ba gaskiya ba ne. Zama yana nan daram da kyau kuma za a yi shi. Abu na huɗu kuma, a gwamnati ba yaron shi ba ce, ma'ana shi mabiyin gwamnati ne, ba gwamnati ba ce ke binsa. Lokacin da ake binsa a zauna a tattauna da shi, to lokacin yana da dama ya kawo nashi tsarin, ya ce da wane zai zauna ko ba zai zauna da wane ba. Amma yanzu da gwamnati ta shigo, gwargwadon abin da gwamnati take ganin shi zai zama maslaha ga al'umma wajen tattaunawa, gwargwadon tsarin da za ta yi kenan. Kuma kamar yadda muka faɗa, muka ce idan akwai ɓangarori guda uku da za su zo a yi zaman da su, akwai ɓangare na Izala da ɗariƙar Ƙadiriya ita kanta da Tijjaniya. Ba ka cewa Izala ga wanda za ta turo ya wakilce ta wajen zama, ba kuma ka cewa 'yan Tijjaniya kai za ka yi zama da su amma wakilcin wane kake so a yi zama, ba kuma ka cewa 'yan Ƙadiriya za ka yi zama da su amma wane kake so ya zama wakilinsu da shi za ka yi zama. A'a, ya danganta farko mai gwamnati ta gani, sannan kuma su waɗannan ɓangarorin wa suke ganin ya kamata ya zama wakilinsu wajen tattaunawa da su. Abin da ake maganan nan fa, duk wanda zai yi magana daga ɓangaren Izala, to in fa ya tafi yanzu ya je magana da yawunta, to a tabbatar da cewa in ya gaza ga baki ɗaya, to Izala ta gaza tun daga sama har ƙasa. Sannan wanda zai je magana yanzu da yawun 'yan Tijjaniya, ita ta turo shi, wakilinta ne, to in fa ya gaza, to Tijjaniya ta gaza ga baki ɗaya. Haka wanda zai yi magana daga ɓangaren Ƙadiriya, in ya gaza, to gabaki ɗaya Ƙadiriya ta gaza, shi ne wanda irin jayi. Wannan shi ne. Saboda haka saƙon da nake so in ba mutane, ba na so ya tsawo. Jama'a, wa'annan su ne bayanai a taƙaice. Na so a ce na ga ɗaya daga cikin wato bidiyoyin da ya yi magana a baya akan abin da ya shafi sharaɗi na zama shi da kansa. Ya ce za a yi ainihin wato yi zama, amma ga sharaɗi ga kuma ainihin wato ƙa'ida, wanda a baya da shi da kanshi shi yake ba da sharaɗi, ya ce in za a zo a yi zaman, duk wanda za a turo a matsayin wakili ya zo, kawai shi abin da yake so wanda za su turo ka su ce kai sun ayyana ka ka wakilce su. Abin da ya faɗa kenan. Sannan abu na biyu wanda na so a ce na ga wannan bidiyon da i faɗa, wanda yake faɗa cewa idan an samu yawa, gashi nan na gani, bari mutane su ji, duk da bidiyo ne. Farko yanzu abin da ke ciki shine na ɗaya, a da can.
Ba haka na ce wanda duk zai zauna, ba ruwana da shaksiya. Yanzu ka wanda kuka rubuta da farko ban san shi ba, a faɗan wa yake wakilta ba, ko ba ni za a faɗa ba, ba ni za ku zo yanzu ku samu ku yi rikodin ku je ku kai wa gari. A'a, ba haka muka ce. Na ce da na yi wannan ba mun tsoro ba ne gona sanda nake ganin tattauna za a da ku, ban san Kasim, ban taɓa ganin sa ba, na yadda yanzu na karɓe shi karɓar girmama da mutunta, ya mu'amala da ni ta 'yan tasha. Wannan yasa na sauya tsari. Fada da ta bai.
To, wanda duk ya kalli zaman da aka yi da Malam Alƙasim, ya ce an masa mu'amala ta 'yan tasha. To sai ku je ku duba zaman da aka yi, da Allah wa aka yi wa mu'amala ta 'yan tasha a wannan zaman? Sannan a ciki yanzu a da ya faɗa ya ce babu ruwansa da shaksiya. Amma bari mu ji, shin da bakinsa ya taɓa faɗa cewa idan wasu ne suka turo ka kawai su faɗa su ce kai wakilinsu ne?
Ba ni na ayyana ta ba, ita ta sa kanta ta nuna sha'awar ta shiga. Na ce duk mai son zama da ni, idan wanda na sani ne shugaba ne, kwanan da ma na ba ɗan Abubakar Gumi, wannan shugaba ne, Dan na san shi, ba kowa ke wakilta ba, yana kan kujera wadda na santa, na san kujerar waye, zan zauna da shi kai tsaye ko yau ko yanzu. Wanda suka suna jin tsoro na sai dai su ba wa yara su zo su tare ni. Na ce na yadda. Amma
Ka gani, shi yasa a cikin abin da na faɗa na ce dama Dr. Ahmad yana daga cikin wanda Abdul Jabbar ya rena. To shi yasa a daidai lokacin da shi bai kamata ya fito ya ce kar a yi zama da shi ba, dan fitowar wasu su ce kar a zauna da shi ya yi ƙoƙarin tabbatarwa da mutane ikirarinsa cewa kamar ana jin tsoron a zauna da shi. Amma akwai wata magana da ya faɗa muhimmi a nan.
abin a yi masa ƙa'ida. Zan zauna da shi kai tsaye ko yau ko yanzu. Wanda suka suna jin tsoro na sai dai su ba wa yara su zo su tare ni. Na ce na yadda. Amma abin a yi masa ƙa'ida.
Kun ji ya faɗi cewa ana jin tsoronsa waɗanda suka ba yara, ya ce ya yadda amma a yi ma abin ƙa'ida. To yanzu tare da gwamnati ta shigo da komai za a yi ma abin ƙa'ida, to kuma sai ku duba ku gani menene ra'ayinsu yanzu. Bari mu ji.
A kai fada, yaron nan da zai zauna da kai ga waɗanda yake wakilta. An tantance in ka zauna da shi da su ka zauna. A fidda topic da za mu tauna da shi. Fada ta bani a rubuce. Ta yadda da wannan wakili na wannan ɓangare. Wannan na yi kawai don tsare ƙimata. Dan ban san da suwa nake zaune nan ba. Ku duk kun sani, na sama da kuma sun sani. Na saman saman kuma sun sani. Ba ku ban san da suwa nake ba. Ba zan zama banza kawai baƙi ba, ka dubi nan ka gani. Duk a malaman ku ba wanda ya samar da guri kamar nan. In girma zan ji ba za ku ganni haka ba. Ina da duk protocol da zan ɗauka sai kun cike, sai kun yi kaza, sai ku gani. Duk ina da wannan zan yi. Ni ne yadda na rayu haka. Ba dan ban san ciwon kaina. An ba zan mai da kaina kawai shashasha ku zo wannan ya zo ya zauna da ni, wannan a mai da ni shashasha a dinga ɗauka. Ana da Allah malaman nan da suka fito suke ta mun ƙage su za su fito mu zauna da su.
To kaga da ya yarda cewa sharaɗin kawai kowa za a turo wanda za su turo su ce sun yadda wane ya wakilce su a bayar a rubuce. Sannan maganar da ka faɗa, ainihin yanzu na faɗa a shafin Sarki Zaki. Na ce duk maganar da na faɗe ta in dai na faɗe ta, kuma wallahi dillan da na fitar da littafi kuma zan fara yin rubutu da izinin Allah ba da daɗewa ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk maganar da wani ya san na faɗe ta in dai ya ji ta daga bakina, babu istisna'i, in dai ka ji na yi ta ni na faɗe ta, to ko kai waye ka tare ni mu tattauna da kai akan ta. Kuma haka dillan da na yi rubutu na fito da shi a matsayin littafi ya shiga duniya, wallahi a shirye nake zan amsa kowane irin challenges akan littafin da na rubuta ko a ina ne. To don haka sai yana suke jin tsoro yayi maganganu, sai suke ganin cewa bari mu ci gaba da jinsu.
Malaman nan da suka fito suke ta mun ƙage su za su fito mu zauna da su. Amma ba za ta yiwu ba yanzu kuna tunzura jama'ar gari ci amun bore sai an ce za a zauna da ni ku ɓuya ku ce da yara za a zauna. Kuma jama'a da gudunmawar ku gurin raina muku hankalin da suke. Ya kamata duk wani babban malami da a yanzu aka nuno shi ko a mimbarinsa na Juma'a ko a makarantarsa ta Alhamis ko a makarantarsa ta Fage yana farmin turan da duk za a zauna don tantance ƙarya daga gaskiya kan maganganun da nake, ya zama shi da kansa zai zo mu zauna da shi. Ba magana a ranar ce ban isa ba, amma a yanzu na isa yana magana kaina. Sai da za mu gaba da gaba da shi ya ce sai dai bar ni da yara.
Idan wannan shine dalilin Abdul Jabbar, ani ma na taɓa yin karatu ya zo ya kunna muryata yana yin raddi akan abin da na faɗa. In wannan shine dalili na cewa ba za ka zauna da wane ba saboda wane ya isa ka isa shi yake magana ka, a to ni lokacin da ya dinga danna muryata yana min raddi ban isa ba yake min raddi. Wannan maganar banza ce take fita daga ainihin wato bakinsa. Bari mu ji ƙarar shi.
A'a, in dai zatu zama za a yi na Allah to a mutsike kan ba jela ba. Duk malamin da yake cewa ban gane fassarar ba, malaman nan duk sun nuna kansu. Wani yayi a makarantarsa ta Alhamis, wani yayi a unguwar Fage, waɗannan da suka nuna kansu nan suka fito suke mun ƙarya. Wani aka bara yayi ran Alhamis. To ba magana za a zauna ka ce ka ɓuya bayan ka fito ka faɗa har ka ba Allah kwana 7 ga yadda kake son yayi ma.
In bai maka yadda kake so ba, za ka gauraya da shi, shi ma za ka sa a mai zanga-zanga. To yanzu lokaci yayi da za ka zo mu zauna da kai. Ya ce ka ce ka baje da hadisan nan, ganewa ne babban duhun kai ne da ni. To ka ganar da ni, na shirya zan kwantar da kai in karɓi gyaran. Da haka duk malaman nan sun gama ayyana kansu.
Wannan maganar da yake cewa zai karɓi gyara, ƙarya ce wannan magana. Kuma na ƙalubalance su ba sau ɗaya ba. Na ce tun da ya fara karatu su faɗa kurakurai guda 10 da Abdul Jabbar ya yi, ko a cikin shekara 10 aka masa gyara ya ce ga kurakuran ya yadda gyara ne ya ɗauka. Ku kawo. Ƙarya yake, ba maganan wani gyara da zai ɗauka.
An sani. Daga ɓangaren Izala, ɓangaren Salafiya, ɓangaren Ƙadiriya, kowane ɓangare sun nuna kansu. Kawai rubuta takardar da ya za a yi, ba wani topic da ya wuce kowannen su ya ce hadisan nan ba haka suke ba. A haɗa ni da su su ganar da ni. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Wani daga cikin jahilai yana cewa wai a kawo inda malam ya zagi wani. To ba mamaki watakila ko bibiyar malamin nasa ike yi da ka bai ma san mai malamin nasa ike faɗa ba, wallahu a'alam. Ka san ana yin haka wani lokaci. So kaga wani ya faɗi wannan maganan kuma yana da aushi mabiyinsa ne, abin yana da ban mamaki ƙwaran gasken gaske. Dan ya yi ɗin a dan maganan zagin da yawa sai na Mu'awiya cewa ko kare a sai na Mu'awiya makamantansu. To kaga wannan magana ce da take da muni. To ban sani ba idan irin wannan maganganun ya faɗe su akan sai na Mu'awiya yabo ne, wallahu a'lam. Ba mu sani ba wannan maganan ko ainihin wato yabo ne. Bari mu gani ko wannan ne.
Kawo mun gun. Ina ga magana da ka. Ina hujja ta ɗari da kaza ka shaci abu da kawai mu ana yana ya ce mu ba mu karyata junan mu. Akwai masu karyata junan su irin sahabbai.
To kun ga wannan haka ya ce a kawo masa gurin da aka ci ya zage sahabbai, amma bari ku ji.
Dafin ta ratsa shi. Yana faɗan magana ma bai san me ke faɗa. Mu'awiya inda za a baza rayuwarsa ai kare a bola ya fi shi.
Sai na Mu'awiya in dai za a baza rayuwarsa kare a bola ya fi shi. Duk uban da ya ce wannan kalmar da ya faɗa kan sai na Mu'awiya ba zagi ba ce, in ya isa ya je ya faɗa uban shi haka, sai mu gane cewa kalmar ba zagi ba ce ya wuce. Ka je ka samu ubanka a gida ko uwarka da ta haife ka a gida, ka ce mama in za a baza rayuwarki a bola kare ya fi ki, sai mu tabbatar da cewa abin da malamin ka ya faɗa ga sai na Mu'awiya ba zagi ba ne yabo ne. Bari mu ji shi.
Kare a bola ya fi shi.
Kun ji, kare a bola ya fi sai na Mu'awiya, amma kuma duk da haka bai zage shi ba, yaban shi. Dan mutane su yi haƙuri masu sauraron karatu. Na amfani da wannan kalmomin ne dan shi ne yaren da wani zai gane. Game da na faɗa a shafin Sarki Zaki, na ce babu wanda zan ƙara zuwa ina karatu ya zo ya hau kan matar annabi ko sahabin annabi, ni kuma sai na hau kan shi ko ɗan wace mata ce shi, sai na hau kan uwar shi, sai na hau kan uban shi. Saboda in ka zagi sahabin annabi, na zagi mamarka ko babanka, ai ban rama ba, dan uwarka bata kai matar annabi ba kamar yadda babanka bai kai sahabin annabi ba. Na yi ne kawai a babin maneji. To wanda duk suka ce ba zagi i ba, to idan kana da uwa, ka je gida ka samu uwarka ka ce mata, mama rayuwarki fa in za a baza ta a kwali fa kare a bola ya fi ki. Baba rayuwarka fa in za a baje ta a bola fa a faifai fa, baba rayuwarka fa kare a bola ya fi shi. Amma tare da haka suke cewa wai bai zagin sahabbai. Bari mu ji.
Dafin ta ratsa shi. Yana faɗan magana ma bai san me ke faɗa. Mu'awiya inda za a baza rayuwarsa ai kare a bola ya fi shi. Kare a bola ya fi shi. Ba wani abin arziki na a ɗauka a sansana.
Babu wani abin arziki wanda za a ɗauka a sansana a rayuwar sai na Mu'awiya. Duk wanda ya ce wannan kalmar ba zagi ba ne, muna faɗa don wasu da yawa idan kana misali da wasu ba sa gane, amma in ka zo kan iyayensu sai ka ga sun gane. Kuma za ku ga cewa a ina program a shafin Sarki Zaki, Daga ran da na lashi takobin cewa duk wanda ya ƙara zuwa in dai ni nake karatu ya hau kan matar Annabi ko sahaban Annabi, sai na hau kan uwar shi da uban shi. To tun daga ranar za ku ga wanda suke bugo waya suke kiyaye in sun bugo waya mai za su faɗa. Kuma wallahi wannan shine mauƙifi na. Ba wani shege da zan ƙare masa kara ya hau kan matar Annabi ko abokin Annabi, sai na hau kan mamarsa da babansa. To wanda duk ya ce wannan kalmomin da Abdul Jabbar yake faɗa yabo ne, to muna so dan Allah ka kwatanta su akan mamarka da babanka dan magana abin da ya faɗa ba zagi ba ne. Wannan
Dafin ta ratsa shi gaba ɗayan rayuwar Muawiya ƙazanta ce, yaudara, ha'inci, makirci, kisan kai, cin hanci da rashawa, ƙasƙanta maɗaukaka, ɗaukaka 'yan iskan gari zuwa ƙarshe. Duk hadisan nan da muke ta kuka da su, ai dafin ta ratsa shi.
To kun ji rayuwar sai na Muawiya yadda ta ƙare. Wannan kuma haka suke cewa wai a ina ya zagi sahabbai. To yin wannan kalmomin da ya amfani da su ba zagi ba ne, to ba za mu gane ba zagi i ba yabo i ko gaskiya ya faɗa. Sai ka koma tukunna ka je ka faɗa wa tsohonka ko tsohuwarka, shi zai sa mu gane cewa eh lallai ba zagi ba ne. Da haka wannan su ne bayanai da nake so in yi, kamar yadda na ce ban so karatun yi tsawo. A mutane sun san cewa akwai wani ɗan Shi'a, Bashir Lawan, sanda na je Gombe na same shi yana ta cin karensa ba babbaka, wanda mutane suna iya neman wayar da muka yi da shi za su ci. To da haka kamar yadda nake faɗa, alhamdulillah ta haddusun bi ni'matillahi la fakara. Mu tattaunawa ina iya ce maka liza an jabatni ummi, saboda wannan ma mahaifiya duk wanda ya san ni tun da na taso a saha ta karatu a kan shi na taso. Kuma duk ɗan da yake jin isa shi in ka ga mun ƙyale mutum to baka isa ba ne, baka kai ba ne, sai mu ƙyale ka. Amma wallahi duk wanda yake jin isasshe ne ya isa, to daidai muke da shi. Da haka jama'a, wannan labarin da suke yadawa maganan zama ƙarya ne, akwai shi yana nan za a yi zama. Ku yi haƙuri, ku jira lokaci, ku jira sanarwar gwamnati. In Allah ya yarda za a zauna. Allah kuma duk wanda ƙarya ike yi, to Allah ka tona masa asiri, Allah ka wulaƙanta shi. Wanda kuma gaskiya yake, Allah ka taimaki gaskiya da wannan suke goyon bayanta. Wannan shine takaitaccen bayani da za mu yi a wannan dare. Tattaunawa tana nan za a yi, kuma da an jira, a jira sanarwar gwamnati, abu ne da yake da alaƙa da ita. Wa bi hadal qadri kifaya wa subhanaka allahumma. Kafin in kakku da kakku abin nan, akwai mutane guda biyu. Akwai ɗaya daga cikin ƴan uwa, Umar Legend. Za ka iya tunawa da muka je Kano, akwai wasu matasa 'yan social media da suka zo a Kano nan masauki, wanda muka yi dogon manajati da su. To Umar Legend, mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa, ina ganin yau tsawon kwana 7 kenan. Malam Umar, wannan majalisi yana miƙa saƙo na ta'aziyya zuwa gare ka da 'yan uwanka da danginka, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanta, Allah ka yi mata rahama, Allah kuma ya sa ta huta. Abinda ta bari na zuri'a a baya, Allah ka yi musu albarka. Inda ta tafi, Allah ka sa ya fi inda ta bari. Abinda ta yi na aiki mai kyau, muna roƙon Allah ta'ala ya ninninka mata, wanda kuma ta yi na kurakure, Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato yafe mata. Sannan akwai a ɗaya daga cikin 'yan uwa, shine Alhaji Abdulaziz, wanda suke can unguwar su Malam Usman Shanono tare. Shi ma mahaifinsa ɗazu Allah ya masa rasuwa a nan Tudun Nufa. Na yi ta ƙoƙari in je jana'iza, wani uzuri bai sa na iya fita ma. Alhaji Abdulaziz, wannan majalisi yana miƙa saƙo na ta'aziyya zuwa gare ka. Allah ya ji kan mahaifinka da ya rasu a yau, Allah ka yi masa rahama, Allah kuma ka sa ya huta dan tsarkin sunayensa. Sannan sai mutanen Nijar, muna musu addu'a. Na san yau ne aka tafi zagayen ƙarshe na zaɓe. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa an yi zaɓe lafiya, Allah kuma ya sa an gama lafiya. Allah ya sa abin da zai fita na sakamakon zaɓe ya fi zaman musu alheri a wajen su da kuma wajen Allah ɗin. Allah ka sa abin da Allah ya zaɓan musu ya fi zaɓin da suka yi makansu. Allah ka zaunar da ƙasar Nijar lafiya. A wa bi hadal qadri kifaya. Ta gan shi ko? Yau wato mai yaro kuma da muka yi ta addu'a kwanan nan, in mun gama zan baka magana.
Yawa, ka san addu'a ta bakin malaman mu na zaure sun ce tsuntsu ne ba ta tashi sai da fuka-fiki. Saboda haka a jama'a, matar da muka yi ta magana cewa a sa ɗan cikin addu'a wajen wata 2 ba a gan shi ba, cikin taimakon Allah kuma Allah ya sa an ga yaron. Da haka muna godiya ga 'yan uwa da suka taya ta addu'a. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.